Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ka yi haƙuri Dumu, ba mu san tana wajen ba, a mota muka ganta a kwance, mu fitar da ita ko kuwa? A'a, ku fara sanar da Atika tukunna. Ko ita ta zo da ita, kar a sake irin kuskuren baya, kun san ba ta da daɗi. Ni dai ina jin su amma ban buɗe idona ba, don ba na son sake ganin abin da na kalla. Jefa ni suka yi a ciki tare da yamin barka da zuwa gidan jini. Ban gane mai suke nufi ba, burina na fito wajen na nemo su Umar. Dan dama domin su na zo, na kasa ganin wautata ta kasa taimakon su a wajen. Jijjiga bakin ƙofar nake ina ƙara, amma babu wanda ya kula ni a masu wucewa ta wajen. Sai wajen yamma kafin wani ya zo ya buɗe inda nake ciki. Fincika ta yi da ƙarfi ya fara jana kan simintin wajen, na tabbatar fatar ɗuwawuna ta ɗaye. Wani ɗaki muka shiga mai matuƙar kyau da gwalagwalai tamkar mutum ba a duniya yake ba. Wannan matar da ta siya su babana. Idona ya yi tozali da ita, tana zaune a kan kujerar zinari, gefenta kuma wasu kwanuka ne a rufe. Ke maganin idonki ya yi kama da na ubanki, rashin sa'ar ɗaya naki jikin mace yake. Kashe mace a gidan nan ya saɓa wa dokarmu, amma da tuni naki ma yana wajen nan, wajen na ubanki. Ta ƙarasa maganar tana buɗe kwanon. Ido ne guda biyu da zuciya an yi farfesunsu, kuma wai na ubana. Wani amai ne mai tashin zuciya ya zo min, ban san lokacin da na fara kakarinsa ba. Ɗago ido na yi a karo na biyu, daidai lokacin da ta kai yankan zuciyar bakinta ta tauna. Ju, na ji kaina ya fara juyawa, sai duhu ya yi min sallama. Buɗe ido na yi, na ganni a ɗakin da aka kwantar da ni ɗazu. Sai dai kamar safiya na sake ganin garin. Kenan kwana na guda ina bacci a wajen. Ƙoƙartawa ne na tashi, hannuna sai karkarwa yake saboda tsananin yunwa. Kwanon abinci na gani a rufe a gefe na, sai dai ko marmarin buɗe shi ban yi ba, saboda gani nake idan na buɗe idanuwan nan zan gani da zuciya wanda matar take ci. Maganar ta ta ƙarshe na tuna kafin na suma, wanda take cewa wai ta nasara ta kai matakin ƙarshe da samun babbar dama akan akwatin sirrinta, yanzu ita ma kuɗaɗenta za su fara hawa ba adadi. Kinan dan ta yi kuɗi ta cinye ubana. Ga 'yan uwana ma har yanzu ban gansu ba. Kuka na fara tun ina marar sauti har na ɗaga murya. Tsawa masu wajen suke ta daka min, amma ko a jikina. Na ma daina tsoronsu yanzu ni. Wani ne a cikinsu ya shigo ya min duka kamar ya samu babbar mata. Lokacin ban fi shekara 11 ba. A kwance nake ko motsin kirki ba na yi sai nishi. Wani ne ya zo ya ƙara ɗaukata zuwa wannan ɗakin na jiya. Sai dai yau ba ita kaɗai ba ce, akwai manyan mutane da yawa a wajen masu muƙami da faɗa aji a ƙasar nan. Dukkansu jajayen kaya ne a jikinsu, ita kuma uwar gayyar nata kayan baƙi, ita da wasu maza guda uku, da alama su ne manya, suna cin nama da wani jan abu a kofi, wanda na tabbatar jini ne, naman kuma na mutane ne. Sun koyar da kaina na yi bayan na kalle su sau ɗaya. Tsawa wani babba a cikinsu ya daka wa masu kawo ni. Ba ku da hankali ne za ku ajiye mace a cikin gidan nan? In dai ba memba ba, rashin sa'a ne mace ta zo nan wajen. Maza ku fitar da ita daga gidan nan, sannan ku kashe ta, ku tabbatar ba ta yi rai ba. Amsawa suka yi da an gama kafin suka fice zuwa waje. Kallon ƙarshe na yi wa 'yan wajen, idona ya sauka akan matar da ba ni da burin da ya wuce na gana ta idanun ita ma akan hannuna. Zuciyata ta yi tauri, ba na tsoron kashe ni da za su yi. Abin da nake takaici shine zan mutu ita kuma tana duniyar hankalinta kwance. Rufe min ido suka yi da wani baƙin ƙyalle kafin suka saka ni a cikin wata mota. Ina jin muna tafiya, amma kuma gudun sai ka ce ba na mota ba, kamar muna jirgi. Na san bai wuce saboda tsafin su ba. Fito da ni suka yi daga motar tare da cire min abin da yake idanuna. Ware su na yi a kan wani ƙungurmin jeji mai ban tsoro. Ko ina ne wajen oho, su suka sani, ni dai jira kawai nake. Na ji sun yanka ni, na bi iyayena da ‘yan uwana. Kai, dalla ku sauri ku kawo igiyar. Lanƙaita za mu yi a jikin bishiyar nan muna kallonta har sai ta daina motsi tukunna. A'a, yanka ta za mu yi yadda shugaba ya faɗa.
Musu suka fara, ni dai ina zaune ina kallon su don ko ɗaga ido ma da ƙyar nake, bare kuma na yi ƙoƙarin yin wani abu. Ji ne sun yi shiru da musu kamar ruwa ya cinye su, ina juyowa na gansu a kwance sun fara bacci. Mamaki abin ya bani kafin na yi magana, na ga wani mutum ya ɓullo daga gefe na, ba shi da riga daga shi sai wani jan wando na fata. Kallonsa nake da alamar shakku da alamar akwai wani abu a tattare da shi. Rigar jikina ya kama zai cire, na riƙe ina kallonsa. Ba abin da na tsana kamar cin zarafi. Wata rigar ya miƙo min mai datti akan na saka na bashi tawa. Ki saka wannan ki bani taki. Zan saka mata jini ne na ajiye musu su ga kamar sun kashe ki. Karɓar ta hannunsa na yi tare da yin yadda ya ce bayan ya gama sa mata jinin wani kurege da ya kashe. Sai ja hannuna muka fara tafiya. Bai ce min komai ba, ni ma ban ce masa ba. Abubuwan da yake a hanya suna bani mamaki. Mun yi tafiya mai nisa kafin na ga ya ja ya tsaya yana kallona. Ki bi ta nan ki yi ta tafiya zai kai ki jejin mutane. Kar ki juyo idan kina tafiya. Kin san me yasa na taimake ki? Jijjiga masa kai ne don har raina ban san shi ba. Jiya da daddare na ji kina karanta abin musulman nan, sai na ga wani haske ya rufe ki ya hana tsafin dokoji taɓa ki. Da tuni jiya ya juyar da ra'ayinki kin shiga ƙungiyar su saboda kalar idonki alamar nasara ce a wajen su. Ƙur'ani kake nufi ko? Addu'ar bacci ina gani dan na yi mafarkin Malam Ɗalha yana ce min ban yi addu'a ba na kwanta. Hakan da na gani ya sa na jikin burge ni. Bai kamata ki mutu a haka ba, ni zan koma idan kin tsira ki ce wanda kuke bautawa ina son addininsa. Har ya juya zai tafi na tsaye da shi tare da cewa to amma me yasa ba za ka taho mu tafi tare ba? Ni ɗaya ne yaran da suke kira da dodo, mu ne muke ɗaukar jinin da suke kawowa mu kai wa sarkinmu da yake ƙasar teku, shi kuma sai ya ba su sa'a. Ba zan iya barin jejin nan ba saboda ina ɗaure da sarƙa, ko na so tafiya ba zai yiwu ba. Tsoro ne ya kama ni jin abin da ya faɗa, sai kuma na tuna ya taimake ni, wataƙila ba shi da niyyar cutarwa. Amma ba ka ce haske ya zagaye ni ba jiya? Mai zai hana ka karɓi addinin kai ma, ka karanta wataƙila sai sarƙar ta sun ce ka. Juyowa ya kalle ta da cewa, za ki iya koya min abin a nan wajen? Ta yaya ake koyawa? Murmushi na yi tare da karanta kalmar shahada, shi ma yana karantawa. Bayan mun gama sai na fara karanta ayatul kursiyu yana bin bakina. Jikinsa ne ya fara karkarwa amma kuma bai daina faɗa ba. Ganin abin yana cin ƙarfinsa ne yasa na ja hannunsa da sauri muka fito daga inda ya ce baya ƙetarewa. Kamar abin tsafi kuwa sai jikinsa kuma ya koma yadda yake. Haki ya fara yana kallon inda bai taɓa tunani a rayuwarsa ba zai bar wajen ba. Zubewa ya a gabana ya ce, daga yau na zama bawanki, ki umarce ni da duk abin da kike so. Sauran ja da baya ne tare da girgiza masa kai. Kalmar da ka faɗa ka zama musulmi daga yau kada ka sake durƙusa kowa bayan Allah mahaliccinka. Ni kuma babu abin da nake so daga gare ka. Na gode ma da taimako na da ka yi. Tashi ya tsaya yana mamakin abin da na ce. Wai bana buƙatar taimako. Eh, bana buƙatar taimakonka, kai ne kake buƙatar taimako ko na sanin addininka. Sai dai ni ba zan iya yi maka ba. Tunda ni ba ban sani ba, ka shiga duniya neman ilimi tunda kana da iko. Ɗaga min kai yayi. Na ji abin da kika ce, hakika sai yanzu na san wannan shine addinin gaskiya. Ba shan jini da yankan mutane ba. Baki faɗa min sunanki ba. Sunana Khadija, za ka iya ce min Dija. Ni kuma sunana Tuddo, amma yanzu na zama Sumail. Sunan wani aboki da na yi a wajen da aka yanka shi a gabana. Shi ne wanda ya fara bani labarin addinai da kuma yadda suke. Ya kyauta sai ka yi masa addu'a. Tafiya muka ci gaba da yi tare da shi a cikin jejin don ya ce ba zai iya tafiya yanzu ba. Bai san kowa ba. Ban san kwana 2, 3, sati, watanni muka yi muna rayuwa daga ni sai Sumail ba. Ni dai kawai abin da na sani shine muna kwana mu tashi, mu nemi abin da za mu ci na 'ya'yan itatuwa. Na koya masa sallah muna yi. In labari ya zo na bashi, shi ma kuma ya bani labarai wanda hankali baya ɗauka. Sai dai yau da kullum na fara ganin abubuwan da yake faɗa min normal. Bayan tsawon lokacin da muka ɗauka a jejin, ranar sai gagarin mutane, abin ya bani mamaki. A raina ina ganin kaman ba mu daɗe da barin wajen ba, amma kuma a jikina yana nuna min mun daɗe a wajen. Sumail, satin mu nawa a cikin jejin nan? Me kika ga kike tambaya? Na ga mutanen can shuka suke yi kuma lokacin da aka ɗauke ni a gida kuma an girbe amfanin gona. Me yake faruwa?
Watanninmu 11 a cikin jejin nan, saboda wani lokacin idan mun zauna muna yin wata 2. Zama da ni ne yasa ganin tafiyar lokacin ki ya zama kamar nawa. Ki haƙuri, kamar yadda kika faɗa, ni yanzu zan tafi. Ki je ga mutane ‘yan uwanki, ki yi rayuwa da su. Taka ne za ki iya ɗaukar fansar da kike so. Idan na samu wanda zan yi karatu a wajensa, wata rana zan zo neman ki. Yana gama faɗin hakan ya ɓace wa ganina. Duk da zamanmu da shi ina jin wani iri, amma kuma na saba da shi sosai. Yadda yake samo min abinci da tsaro na in na yi bacci. Juyawa nai na fara takawa zuwa inda masu gonar suke. Suna ɗagowa da suka kalle ni suka furma da gudu. Ban yi mamaki ba, na san bai wuce shigar jikina ba. Ɗaya ne daga cikinsu ya yi jarumtar tsayawa magana ya min, amma haka kawai na tsinci kaina da ƙin amsa masa. Ganin yayi yayi na ƙi amsawa ya sa ya ce na biyo shi. Tafiya muke har muka iso gidan marayun da na rayu a ciki. Ban yi zaton zan samu mutane da za su taimake ni ba, sai da na haɗu da Inno da kuma sauran 'yan uwana na wajen. Tambaya ta ta yi sunana, sai dai kafin na buɗi baki na furta mata na ji ta ambaci ni da sunan Kamariya. Da farko na so ce mata ba sunana haka ba, sai dai yadda yaran wajen suke ta dariya suna maimaita sunan akan bakinsu yasa na yanke hukuncin zama da su a matsayin wacce suka saka wa suna. Na yi alƙawarin duk abin da ya shafi Dija na baƙin ciki ba zan bari ya shafi rayuwarsu ba. Zan zauna tare da su a matsayin Kamariya ‘yar uwarsu wacce bata san kowa ba sai su, sannan mai burin sadaukar da komai nata domin ‘yan uwanta. Haka na ci gaba da rayuwa tare da mahaifiyar da na samu da kuma ‘yan uwana da na yi, har zuwa lokacin da masu ɗaukar yara suka zo na tafi a madadin Sabriya. Mutanen da suka ɗauke ni irin wanda suka ɗauki Maryam ne, wato masu niyyar kashe ni. Na zauna a wajensu tsawon wata 6 a wani ɗaki tare da wasu yara, su ne su Biggi. A wannan wata 6 ne Allah ya bani iko na samu hanya muka gudu. Kafin nan kuma na samu information da yawa a wajen. A nan na gano Dr. Bukar da Barista Shehu da kuma Saifuddin suna da alaƙa da wajen, saboda koyaushe a gidan suke meeting ɗin mugayen abubuwansu. A duk lokacin da na kalli Barista Shehu a gidan ji nake kamar na kashe shi, dan sannan ban san sauran mutanen ba. Kawai dai na san Saifuddin shi yake tura iyayen bogi su ɗauko yara a gidan marayu ya siyar wa Dr. Bukar ya cire ƙodarsu, sai kuma Barista Shehu ya tsaya musu ta wajen masu son yin ƙara da wasu abubuwan. Mutane uku kawai na nasarar guduwa da su, su ne su Biki. Sauran kam muna gani suka mai da su gidan. Suna kuka ina kuka, haka muka bar su a ciki muka tafi. Cikin garin Katsina muka shiga, ba mu san kowa ba, sai muka fara neman hanyar abinci. Wankau muke a gidaje da sauran abubuwa. Wani lokacin mu samu aiki, wani lokacin kuma ba ma samu. Ganin nema ga rayuwa yadda take, kuma ina ƙoƙarin jawo wasu cikinta. Shawara na ba su akan su je gidan marayu na garin. Daga nan muka rabu da su, ni kuma na ci gaba da rayuwata. Gefe kuma ina bin diddigin mutane duk da na gani a wannan baƙin gidan. Ina cikin haka ne wata rana na shiga tsangayar almajirai. Babu tsammani sai na haɗu da ya Shazali, ya zo shi da iyalansa da kuma almajiransa. Mamakin gani na yi, musamman yadda na yi duku-duku da datti ga kuma yagaggun kaya. Wasu ma ko ban tambaye su ba neman taimako ɗauka suke su bani. Saka ne a gaba na bashi labarin abin da ya faru. Nan yake bani labarin iya gaji ta yi kuɗi sosai a garin Kankiya kafin ya taho. Shi kuma Barista Shehu an yi masa transfer shi da wannan nurse ɗin zuwa garin nan. Bai yi mamakin abin da ya faɗa ba, don na san ba zai wuce aikin wannan matar ba da ta ruguza min rayuwa saboda buƙatar duniyarta. Duk yadda na so ƙin ɗora masa nauyin rayuwata, kasa bari na yayi na tafi. Karatu na ci gaba dai a wajensa na addini da kuma na boko. Dan burina da nake da shi ba zai yiwu ba sai da ilimi. Bayan wasu shekaru ne Shazali ya koma garin Daura da zama. A nan kam ban zauna a wajensa ba, sai na tafi inda nake kira da gidanmu, wato wajen su Sabriya. Sun yi murna sosai da ganina, a nan kuma na ji abin da ya faru da Maryam. Bai yi mamaki ba don na san bai wuce aikin Saifuddin ba. Zai aikata sosai. Hakan bai isa ba, ya biyo gida ya yi mana cin mutunci tare da ketawa Anti Juwairiya zarafi. A lokacin ban so su Sabriya su san wannan ɗaukar fansar ba, sai dai daga yanayin halin da suka shiga irin nawa ya sa na ja ragamar ɗaukar fansa domin su samu salama a ransu, wanda suka aikata hakan kuma su ma su samu hukuncinsu daidai da abin da suka aikata. Ba ni na tashi komawa garin Kankiya ba sai lokacin da na yi cuku-cuku. Oga Sadiq ya tura ni garin aiki don dama hakan ne burina. Abin da na gani ne ya girgiza ni sosai. Hajiya Gaji Ta yi kuɗi sosai, yayuna kuma Yahuza da Yusuf ta mai da su tamkar karnuka. A cewarta wai son su take bayan iyayenmu sun rasu, ta sake musu kuɗi suna yadda suke so, shaye-shaye da kuma aikin tantiranci, kowa sai zagin su yake a gare. Wannan abin ya fi min komai ciwo daga cikin abin da aka yi min. Gwanda iyayen ma su kashe su aka yi, ba ɗauke su daga hanyar gaskiya ba. ‘Ya'yanta mata su ta ɗora su akan harkar kasuwanci, su kuma yayuna kashewar kawai ta nuna musu tare da ɓata musu gobensu. Amma da yake Allah ba azzalumi ba ne, sai ya zamo jikokinta duka yawanci hanyar da suka bi kenan. Abin yana damunta, amma kuma ta kasa yin komai a kai. Tsara kamen 'yan iskan garin na shirya ba tare da na faɗa musu ni ce na kawo su garin Katsina wajen horon matasa shashashu ba. Har yanzu suna ciki, ina zuwa musu ziyara lokaci zuwa lokaci tun ba su san wace ce ba har na sanar da su. A nan ne suka yi kukan nadama na abin da suka faɗa ciki. Sai dai har yanzu ban ba da izinin a sake su ba, don har yanzu ƙwayar ba ta gama sakin su ba. Hajiya Gaji kuwa ta bayan fage na biyo mata malaminta da yake mata aiki take wa mutane sharri da kuma zalunci. Na ɗauke dukkan 'ya'yansa, sannan na sa aka yi mata dukan kawuka. Zaɓi na bashi akan yi mata hukunci daidai da yadda yake ganin yayi daidai da ita. Na kashe mutane da yawa. Bana buƙatar ita ma nata jinin ya hau kan hannuna, dan ba ta kai ma matsayin hakan ba. A daren ya ɗauki alƙalmansa ya tura mata baƙin sammu. Manyan ƙuraje suka cika jikinta ta ko'ina, ga hauka tana yi. Bayan zama cikin wannan azabar kuma a sati na gaba gaɓoɓin jikinta suka yi ta guntulewa suna faɗuwa. Mutuwar wulaƙanci ta yi da Allah wadai, sannan kuma babu wanda ya je kan gawarta. Jikokinta ne 'yan iskan suka je suka binne ta. Sannan kuma Dija a taƙaice ta ba da labarin abin da ta yi wa Hajiya Fulani da kuma su Dr. Bukar ta yi har zuwa lokacin da ta zo gaban alƙalin. Numfasawa ta yi bayan ta gama labarin kafin ta kalli idanuwan mutanen wajen. Zuwa lokacin fuskarta ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye saboda fama tsohon gyambon da ya warke. Wannan shine abin da ya faru a cikin rayuwata. Kama daga haihuwata, kashe iyayena, kashe wanda suka yi min haka. Bayan na jira kotu ta ki ɗaukar mataki, haɗuwata da iyalan gidan sarautar Katsina har ma da soyayyarmu da ɗan gidan. Sannan ina son mutanen wajen nan su sani, ko kaɗan bana nadamar abin da na aikata wannan mutane. Don haka a shirye nake na ji hukunci na daga wajen alƙali. Shiru wajen yayi kamar babu mutane, kowa jikinsa ya yi sanyi jin labarin abin da kamar ya ta faɗa. Masu kuka suna yi, masu tausayawa suna yi, masu mamaki da shiga ruɗu suna yi. Alƙali ne ya yi gyaran murya tare da cewa, "Mun ji abin da kika ce, to shikenan, kina da shaidu akan abin da kika faɗa? Idan baki da shi, kotu za ta yanke miki hukuncin rai da rai a gidan yari. Shaidu kake buƙata daga labarina dan ka ji ban ambaci sunanka a masu laifi ba a ciki? Duk wajen nan ka fi kowa sanin abin da na faɗa gaskiya ne. Sannan idan na ga dama ba zan tsaya a gabanka na fuskanci hukunci daga alkali irinka ba. Kar ka manta duk rashin adalcin da aka yi kai ne ka zartar da shi. Batun ɗaurin rai da rai kuma bana buƙata saboda na san an yi min hukunci. Idan kuma kana ganin abin da ka ga dama ni ma za ka min, to zan bankaɗa mummunan laifin ka kai ma. Sannan duk manyan garin nan da na gani a wannan gidan tsafin sai na faɗi sunansu ɗaya bayan ɗaya a wajen nan. Dan kar nake kallon su kuma ba tsoron su nake ba. Na baka minti 30 kai tunani." Shiru nan ma kowa yi, sai dai daga ganin idonta ka san ba tsoro take ba kuma za ta aikata abin da ta yi niyya. Ko minti 30 ɗin ba a yi ba sai ga kira daga babbar gwamnati akan a sake ta yanzu nan. In kuma hukunci take so to a tabbatar babu abin da ya faru da ita har zuwa ta fito. Sannan ranar fitowar a shirya gagarumar tarbarta. Wani murmushi kamar ya ta yi tare da kallon alƙalin ta ce, "Ƙasarmu Najeriya ta ɓaci, Allah ne kaɗai zai yi mana gyara a cikinta. Ka buga min takardar laifina kawai, su kuma wanda suke bayana ka wanke sunansu tas su koma gida cikin ƙoshin lafiya. Sannan kamar yadda na ce ka shirya ba da oda a fitar da ni nan da ƙarshen shekara." Ihu ne ya kaure a cikin kotun lokacin da alkali ya zartar wa Dija kuma Kamriya hukuncin da ta buƙata. Wasu suna ba za a ɗaure ta ba, wasu kuma suna zagin manyan ƙasa da abin da suke a ƙasar. Kafin suka murya su fito daga kotun, labarinta har ya zaga ko'ina, mutane sai cewa suke ta yi daidai, musamman da suka gano gaskiyar da ta faɗa. Fitowa aka yi da ita da anko a hannunta, mutane sun cika hanyar da ƙyar ake wucewa da ita. Sadiq ta gani shi da Khalil a tsaye Kana ganin sa kamar an yi masa mutuwa. Excuse ta karɓa a wajen 'yan sandan ta nufi inda suke. A gabansa ta tsaya tana zuba masa ido, shi ma yana zuba mata. Zubewa ta yi a kan gwiwoyinta tare da sakin kukan da ita kanta a rabanta da irinsa ta manta. Ka yi haƙuri ka yafe min Khalil, na yi haka ne saboda shi ya fi dacewa, idan ban yi haka ba hankalina a ƙarshe ba zai kwanta ba. Ka yafe min fatali da na yi da taimakonka a gare ni. Ka yi ɗago ta yi, shi ma yana ƙoƙarin mai da hawayen idonsa. Sai yaushe za ki daina wannan ba da haƙurin bayan kin san ba ki taɓa burge ni ba irin na yau? Kin yi abin da maza ma ba lallai su iya ba. Ke jajirtacciya ce kuma majingina kamar ya. Allah ya baki sa'a rayuwarki ta gaba, ya sa hankalinki ya kwanta, ki yi rayuwar farin ciki. Zan dinga zuwa koyaushe ina miki ziyara har zuwa lokacin da za ki dawo gare ni. Ki sa a ranki kowa yana tare da ke. Jijjiga kai take tana murmushi, hawaye bai daina zuba akan kumatunta ba. Su Fadila ta hango a gefe tare da su Sabriya wanda su ma kukan suke. Haba my family, menene kuma na kukan? Babu abin da zai faru, ku ɗauka na je karatu ne kamar koyaushe. Kun ji twins ɗina? Momi za ta dawo gare ku. Rungume su ta yi a jikinta tana sauraron ƙaramar muryarsu ta kuka. Miƙewa ta yi tsaye tare da karɓar su Sultan. Dukka zan yi missing ɗinku kuma. Amal, ki yi haƙuri da abin da na miki kin ji? Ban yi miki dan ina jin haushin ki ba. Na yi miki ne saboda ki gyara halinki. Sannan wannan takardar ni ne na sa ƙawarki ta zuga ki akan ki tura saboda a dakatar da auren Sadiq da Madina. Abubuwa da yawa na yi su ba tare da sanin ku ba, duk ku yafe min. Ku kula da kanku sosai. Ke Sabra, ki kwantar da hankalinki a gidan mijinki. Kuma 'yan mata na kan na dawo na ji kyakkyawan labari kun ji? Dukkansu sakin kuka suka yi don ji suke kaman tana musu wasiya. Kamar ya, me yasa? Saboda bana son ku sha wahalar da na sha, ko kuma labari na ya ɓata muku rai. Ku daina wannan maganar, ya wuce haka. Mahaifiyar Saifuddin ta nufo wajen, ita da wata yarinya mai kama da su Fadila, da alama ƙanwarsa ce. Sun koyar da kai matar ta yi tana kallon su Fadila. Tabbas kowa ya gamsu ya ga jininmu a yaran nan. Zancen ki babu ƙarya a ciki, kuma kamar yadda kika faɗa zai yi nadamar abin da ya yawa. Yaran mutane tabbas ya yi. Dan yanzu ma shi ya turo ni na baki haƙuri akan abin da ya muku, dan ba shi da ikon fuskantar ku a yanzu. Yara kuma komin sonsa danginsa ne, dole zai haƙura. Kuma zancen ki haƙun sai dai ya gani a wajen wasu. Tana maganar muryarta tana rawa. Ita ma kana ganin da na sanin sangarta yaron da ta yi. Babu komai hajiya, dama wanda ya ba kyau dole zai ga ba kyau. Na ji daɗi da ya gane gaskiya, ko ba komai shi ɗin ubansu ne ko an so ko an ƙi. Sannan ki ce masa dukiyarsa ni ne na ɗebe ta, diyyar hajja da kuma anti Zuwairiya. Sannan kuma na yi amfani da sauran a rayuwar 'ya'yansa. Zai ji wannan saƙon, insha Allah za ki gama ranar da kika fito daga gidan yari. Iyalan sauran wanda abin ya shafe su ne su ma suka zo inda Kamariya take, har da Mrs. Shehu wacce ta mare ta. Kana ganin ta ka san cikin kunya take da kuma tir da halin mijin nata. Tana ta yaba halinsa bata san ashe shi ɗin makashi ne ba. Haka ma Dr. Bukar a ranar aka rufe asibitinsa da kuma wasu abubuwansa domin kwakwaran bincike. Bayan an gama neman yafe-yafe ne Kamariya ta juya zuwa motar da za a tafi da ita. Mutane kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Su ma suka lil motar suka shiga zuwa gida. Hakika shari'ar ta zo masa a bazata ba yadda ya tsammata ba, amma hakan ma ya yi. Ko ba komai ya ji farin ciki da kwanciyar hankali da ya gano tsagwaron murna jinjina a idon mutanen wajen. Hakan ya ƙara tabbatar masa da masoyiyar tasa ta musamman ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.